An gano kurakurai masu tarin yawa a gurin yanke hukuncin zaɓen gwamnan jihar Kano. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Wata majiya ta tabbatar da ARA Digital cewa akwai son rai da son zuciya a hukuncin kotun ƙararrakin zaɓen gwamnan Kano. Wato ƙungiyar cigaban matasan arewacin ƙasar nan ta Northern Youth Patriotic Group ita ce akwai son rai da son zuciya a hukuncin kotun sauraron ƙorafin zaɓen gwamnan jihar Kano da aka yi a ranar Laraba. A rawaito cewa shugaban ƙungiyar, Injiniya Aminu Adam Takai, shi ne ya bayyana hakan a taron manema labarai da ya gudana a ranar, wato a Kano a ranar Asabar. Aminu Adam Takai ya ce akwai buƙatar a yi duba na tsanaki kan yadda hukuncin ya gudana domin akwai rashin adalci a cikinsa matuƙa. Abin da aka yi na soke ƙuri'a kimanin 165,663 na ƙuri'un gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP tsantsar rashin adalci ne bisa wato maganarsa ta gaskiya. Idan kuwa har za a soke waɗannan ƙuri'u, to kamata ya yi a ayyana zaɓen a matsayin wanda bai kammala ba, bisa cewa ƙuri'un da aka soke sun fi tazarar abin da ake wato aka ce an ci zaɓen da su, wato kenan inconclusive a turance. Wato a makon da muke shirin bankwana da shi ne dai kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan Kano ta ayyana Nasir Gawuna a matsayin halastaccen gwamna a jihar ta Kano. To sai dai an jiyo tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyin Najeriya, Barista Olisa Agbakoba SAN, ya jaddada cewa hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen jihar Kano ta yanke kan zaɓen gwamnan jihar Kano cike yake da kurakurai. Olisa Agbakoba ya ce ya rasa inda alƙalan kotun sauraron ƙararrakin zaɓen da ta saurari shari'ar gwamnan jihar Kano ta samo hukuncin, wato ta samo hurumin soke wasu ƙuri'u na wata jam'iyya a matsayinta na wacce ba hukumar zaɓe mai zaman kanta ba. Agbakoba ya ce babu wata doka a duk duniya da ta yadda wasu alƙalai su biyu wato su ɓuya a wani waje su yanke hukunci kan wata shari'a, ana haskawa wakilan masu ƙara da waɗanda ake ƙara ta hanyar haska su a majigi saboda wata barazanar rashin tsaro. Ya ce wannan wato madalakan saɓawa sashi na 19 ne na kundin tsarin mulkin Najeriya gaba ɗaya, wanda ya yi magana kan kula da haƙƙin ɗan ƙasa a dokance. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin wani sabon labarin da ɗumi sa a tashar mu ta ARA Digital.